أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. Muna nan a cikin magana akan tarihin Abubakar Siddiq, wanda muka ji cewa Abubakar shine farko wanda ya sallah tare da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kuma ana kiran shi da Al-Atiq, wanda aka ɗauta shi daga wuta. Sannan kuma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wato ya ce su ne shugabanni a gidan aljanna, shugabannin manyan mutane kenan. Sannan kuma nan wurin mun ga wani hadisi wato wanda aka samo shi daga Abdullahi dan Hatab, yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ga Abubakar da Umar, sai yake cewa wa'annan da kuke ganin su kamar ji da gani suke a wajena, matsayin su kawai da kasan ji da gani. Da haka dai suna da matsayi a wurin Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, suna daraja da kima a wajen shi. To duka wannan dai nuna maka falala Abubakar da Umar kenan. Sannan kuma a hadisi na gaba wato muke ji cewa wato Ahmad ya hitar da wani hadisi wanda aka samo shi daga Aliyu ɗan Abi Talib. Wato Aliyu ɗan Abi Talib yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wato wa'annan Abubakar da Umar wato su ne mahi alheri a cikin al'umma, idan wato aka hidda annabawa da manzanni kenan, ko annabin wannan al'umma idan aka hidda shi a cikin wannan al'umma, to sauran mutane da suke mabiyan shi wanda suka yi kowa falala su ne Abubakar da Umar kenan. Da haka wato wanda suka yi kowa falala a cikin sahabbai a cikin al'umma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, Abubakar sai Umar. Imam Zahabi yana cewa wannan labari da aka samu daga Aliyu mutawatiri ne, wato an samu wannan hadisi ta hanyoyi daban-daban kenan. Sai ya ce Allah ya la'anci wanda ake kiran su Rawafid, su ne 'yan Shi'a. Allah ya la'ance su ya tsine musu sabida suna zagin Abubakar da Umar. Ya ce me kai jahilcin wa'annan mutane da ake kiransu da Rawafid, 'yan Shi'a, saboda ba su ganin darajar Abubakar ko Umar, suna zagin su, suna zagin sauran sahabbai kawai su Usman da sauran do sahabbai. Wanda kawai suke mutuntawa 'yan Shi'a shine Aliyu ɗan Abi Talib, sai Fatima da kuma su Hassan da Husaini. Su a wajen su su ne kawai sahabbai masu falala a wajen su, amma sauran sahabbai zagin su suke, irin su Abubakar wato irin su Abu Hurairah da sauransu. Da haka dai shi an ci ne ka zagi sahabi ko kuma ka aibanta mishi. Dan kai musulmi na gari ne, zaka mutunta sahabbai, ka kimanta su, ka darajanta su, ka yadda Allah ba su darajar su, yadda Annabi ya ba su darajar su. Yace da yawa daga cikin mutane wato sun kasance ko yadda mala yake kawo a nan wurin, wato suna ɓoye imaninsu a zamanin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Abubakar Siddiq ya zo ya bayyana imanin shi a zahiri a lokacin farkon musulunci kenan, ya hito zahiri ya bayyana imanin shi, bai ɓoye ba kenan. Da haka wato har lokacin da Allah ya wanzar da addini ya zamo ya samu kahuwa, wato ya samu tsayuwa a cikin mutane. Da haka Abubakar to a farkon lokaci ya bayyana imanin shi, bai ɓoye ba, bai kuma wato tsorata ba, haka ya hito ga hili ya bayyana imanin shi kawai da Umar ya yi a lokacin da ya musulunta. Da haka dai wannan suna da falala sosai a cikin musulunci.